Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kuke gani mun shigo zango na biyu, ga Malam Babangida La Uzra a bayana, kamar yadda kuke gani masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma insha Allah zan so in haɗa ku da shi direct domin jin yadda za mu tattauna da shi a fitowarsa ta zango na biyu. Kar ku manta, yau take ranar 77 masoya Annabi, yau ne 77 ta manzon Allah. Wannan taro an fara shi ne tun ƙarfe 7 na safe zuwa kuma ƙarfe 7 insha Allah za mu kai na wata safiyar bijayi manzon Allah. Annabi ne kaɗai a sama, shine buwayayye, kowa duk waninsa ya doɗe. Shi kaɗai ne na gaske, duk waninsa ƙarya ne. Shi kaɗai ne mai amfani, duk waninsa banza ne. Yau maganar Annabi Muhammadu kaɗai ake, ba a ta waninsa. Shi kaɗai ne ɗantaccen Ubangiji da babu irinsa sallallahu alaihi wasallama. Don haka bismillah. A tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi na gaske wanda duk waninsa ƙarya ne, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, gani ga Maulana Sheikh Malam Babangida La Uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a fitowa zango na biyu da muka shigo yanzu. A masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da an kalli fuskar ka an san akwai farin ciki na wannan rana da muke cikinta ta 77. Ni babu abin da zan ce. Maulana, me za a ce akan wannan al'amari dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Zuwa yanzu ba ni da wani abu da zan iya ƙara faɗi face Allah ya ƙara Annabi darajoji, Allah ya ƙara Annabi dubun darajoji, Allah ya ƙara Annabi dubun darajoji, Allah ya bar mu da manzon Allah. Lallai mun ji daɗi kuma muna kan jin daɗi. Ruwa ya zo kuma ya tafi ya bar mu. Allah ya ƙara kulla alaƙar mu da manzon Allah ta zahiri da baɗini sallallahu alaihi wasallama. Ina godiya, ina wa baƙin mu da suke ta zuwa daga garuruwa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya kama su lafiya, Ubangiji Allah ya sa su koma gidajen su lafiya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ahun masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, tattaunawa kenan muka saurara daga bakin jagoran wannan tafiya a Saidi Maulana Malam Babangida La Uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Yau dai ranar farin ciki ce, 77 ranar manzon Allah, 24 hours Maulud. Ga ruwan sama har ya zo, shi ma ya zo ya yi aikinsa, ya ziyararsa, ya tafi. Dama ruwa baya tashin mu. Annabi Muhammadu fa ke magana sallallahu alaihi wasallama. Kar ku manta, suna na Salisu La Uzra, kuma insha Allah ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna La Uzra Online TV, za ku dinga ganin komai insha Allah. Allah bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amincin Allah su tabbata ga Annabi, dan gayu uban gayu wanda ya kawo gayu duniya, Annabi mai bakwai da bakwai, gatan 77 Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A wajen wannan taro mai albarka, lallai mun samu halartar manya-manyan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda da ka kalle su ka san masoya Annabi ne. A yanzu ma insha Allah ga mu ga Malam Sadiku masoyin Annabi, kuma da manya-manya daga cikin mutane, ko kuma in ce abokai na Maulana Sheikh Malam Babangida La Uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Masoyan Annabi, me za a ce akan wannan taro na 77 na masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda aka halitta? Wani irin farin ciki kake kasancewarka a wannan waje?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة عين محمد رسول الله. Alhamdulillah, mu yau ba mu da abin da za mu nuna ga Allah illa godiya da farin ciki dangane da wannan taro mai tarin albarka da alheri da zawo na 77 da Malam Babangida La Uzra yake gabatar da shi tsawon shekara 5 kenan ana yin sa ba fasawa. To wannan babu abin da za mu ce da Allah sai dai muna godiya gare shi, domin dama shi haka lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Dan Allah yake wal akhiratu khairul laka min al ula. Duk wani minti ɗaya na Annabi alaihi salatu wasallam, to mintin da zai zo na gaban sa biliyoyin darajoji ne suke karuwa. So wannan maulidin kada ya ishe mu darasi dangane da abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashi an fara shi kaɗan, amma yanzu ga tun a yammaci ku duba ɗan adam nan da suka cika wannan gurin. Saboda me? Saboda al'amari ne da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama. To mu dai muna farin ciki da ba zai yanke ba kuma ba zai wannan ba, kuma muna fatan alkhairi, Allah ya ta maimaita mana wannan abu a cikin musulunci, da kuma fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya daɗe mu da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya daɗe mu da ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya daɗe mu da ganin girman sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa. Allah kai mana jagoranci kuma kai ta maimaita.
Ta mana wa nahnu fil islam wa izzan wa mana bi qadari Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah muna godiya, Allah ka ƙara maimaita mana, ƙara mai mana, kai mana jagoranci. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Bakin mu da suka zo daga nesa, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala zai mai da su cikin aminci. Allahumma muna roƙonka Ubangiji, kai mana baiwa da tsananin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai mana baiwa da tsananin ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai mana baiwa da tsananin jin nauyin ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sabansa. Salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan Malam Sadiku kenan, shugaban ko in ce ƙungiyar ko kuma in ce foundation ɗin Faharun Nada sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ne yake ɗaukar nauyin duk karatuttuka na Malam Umar Sani Fagge, masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kenan, mun gode. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyar mu Ala Uzra Online TV. Insha Allah za ku dinga samun wayannan shirye-shiryen maulidin da ake gaba ɗaya. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sunana Salisu La'uzra, masoyin Annabi.